Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na samun aiki, laƙani ne na samun aiki mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Maza da mata da suke ta neman aiki amma ba ku samu ba, to albishirinku, ga sirrin samun aiki, ga laƙani na samun aiki mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Za ka samu wasu samari ko da 'yan mata, wasu sun yi karatu na boko, wasu ma sun yi digiri, wasu ma duk dai gashi nan kuma suna neman aiki ba su samu ba. Wasu kuma suna ta neman aiki na kamfani amma kuma ba su samu ba. To insha Allah wannan sirrin duk namiji da yake neman aiki, kama daga kan aikin gwamnati, aiki a wani kamfani ko kuma kana neman wani matsayi haka, to za ka yi amfani da wannan sirri domin ka ga ka samu aiki insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke kin yi karatu amma ba ki samu aiki ba, to ki yi amfani da wannan sirrin za ki samu aiki da izinin Allah. In kina neman aiki a gwamnati ne ko kuma kina neman aiki a wani kamfani ne, to ki yi amfani da wannan sirrin za ki samu aiki da yardar Allah. Wannan sirri ne na samun aiki mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun aiki, laƙani ne na samun aiki mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan wani namiji da ka yi karatu na boko amma ba ka samu aiki ba kuma kana ta nema, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu za ka samu aiki. In kana neman aikin nan a gwamnati kake neman aiki ko kuma kana neman aiki a wani kamfani ne, kana so a ɗauke ka aikin gwamnati ko kana so a ɗauke ka aiki a wani kamfani, to ka yi amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala za ka dace, za ka yi nasara. Ko kuma mace ne ke kin yi karatu amma ba ki samu aiki ba, kina so kuma ki samu aikin, to ki yi amfani da wannan sirrin. Idan kina neman aiki a gwamnati ne ko kina neman aiki a wani kamfani ne ko kuma mutum yana neman wani aiki a wani gidan rediyo ne ko kuma mutum yana neman aiki a wata masana'anta ne, to duk dai insha Allah in dai mutum yana neman aiki daga kan aikin gwamnati, aiki a wani kamfani, aiki a gidan rediyo, kana so a ɗauke ka aiki a wata ma'aikata ne, to insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin ko ki yi amfani da wannan sirrin. Bi iznillahi ta'ala mutum zai dace, zai samu aiki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan namiji kana so za ka yi wannan sirrin don samun aiki ko kuma mace ne kike so ki don samun aiki, to da farko dai mutum zai bari ne sai ƙarfe 2 na dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, Mutum zai yi istigfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, sai ya ƙudurta, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara." Sai mutum ya ƙudurta, "Ya Rabbi Allah, zan yi ne da niyyar Allah ina neman aiki na gwamnati ko a kamfani ko a wani gidan rediyo ko a wata masana'anta, da niyyar Allah ka bani aikin nan, Allah Ubangiji ka taimake ni, Allah ka sa na samu aikin nan." To haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. Sai mutum ya ƙudurta, kai dai ka san irin aikin da kake nema, ke kika san irin aikin da kike nema. To kullum mutum zai yi shi 1111 tsawon kwana 11. Kullum 1111 tsawon kwana 11. A rana ta 12 mutum zai nemo zabi, zabi guda huɗu manya. Sai mutum ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi duk indai aikin gwamnati ne ko aiki a gidan wani gidan rediyo ko a wani in dai mutum aiki kake nema, to in sha Allah, amma kuma ka tabbatar dama ka yi karatu, in sha Allah, to shine zai ma amfani. In sha Allah za a dace mu Allah ya taimake mu. Bisalam.